Ga dai shara ake ko? Ba ta masallaci ba ko?
A to A ai da leda ta ma na
A can lawaje. To ba fi zama za ta fara. Nan ɗan sharo nan ɗin ko?
To shi kenan.
Ai, an kai shi ne duk ka da mana gurin ne.
A to kuma a nan ba. Wurin ka na zo fa.
To kuma ai, ina ɗan ƙarasa. Sai mu abun haka. Masha Allah. Barka da zuwa.
Barka dai arama.
Ya al'amura.
An yi lafiya.
Alhamdulillah.
Ya gida.
Ya hidindimu.
Masha Allah.
Mun gode wa Allah.
To. Wannan kai ni ma rake na to maka da shi.
To Allah saka da alheri. Na gode ƙwarai. Na gode sosai.
Saboda Allah a ce arama. Ni abin da yake bani mamaki wai a ce a garin nan wai abincin da zaka ci ma wai ya gagare ka. Saboda Allah da Annabi.
To ya za a yi rayuwa kenan ai. Haka za a yi ta haƙuri har sai lokacin da Allah zai yanke.
A'a, arama. Kuma ya aka yi na ga na baka rake ka zura aljihu lafiya?
Ah, ba matsala ai shi wannan kaga wannan ai zan yi buɗe baki da shi ne da yake wa azumi nake.
To. Azumi kuma? Ni abin ne yana bani mamaki arama kullum aka taɓa ka sai ka ce azumi kake. Wani irin azumi kake?
To ai azumi kaga dai akwai na Litinin da Alhamis ko kuma azumi da ake yi na kwana 3 a kowane wata. Kuma azumi da ka gani akwai azumi da muka samu a tarihi na Annabi Dauda. Shi yau ma yayi azumi ne gobe ya abu.
To na ji. To yanzu kai wanne kake yi a cikin wayannan azumin da ka lissafa?
To ni dai gaskiya da kake gani na in ka gani yawancin azumin dai da nake yi banda wanda na saba idan na lura da cewa ba zan iya samun abinci ba to kawai sai in tashi da azumi. Abinda na samu da daddare sai na ci na yi sahur ɗina in sha ruwa tunda dai ga ruwa nan a wadace sai in kwanciya ta in tashi da azumi.
Yanzu ka ce da wannan raken za ka yi buɗe baki sannan ka yi sahur da shi?
To Usman, abin da ya samu ba da shi ake amfani ba ai ba laifi. Wannan yanzu ni ai ka taimaka min ma. Yanzu na tabbatar ina da wani abin marmari mai kyau da zai min amfani idan na yi buɗe baki na yi kenan bayan ruwan da zan sha. Kuma hanyar Allah ai tana da yawa. Kar kai mamaki daga nan zuwa daren kaga kuma wani abin ya samu. Ko ba haka ba?
Mai Babatu kenan. Ashe kina nan?
Ina nan mana, ya gari ya gida.
Gida dai za a ce alhamdulillah, amma abubuwa duk sun canja.
Haka na ji wai kin rabu da mijinki.
Na rabu da mijina. Ina tunanin yadda na dawo na sami gidan daban, yadda na zo na tarar da gidan kuma daban.
Banda abinki Samira, ya za a yi a ce yanda ka tafi ka bar gida za ka zo ka same shi haka?
So what? Oh. Kina kallo mutum da ruwa a jikinsa, amma Allah Allah nake in fita. Oh. Ina dai gaya miki, in fa ne kyau da yawa fa aka fita aka samu matsala fa tom.
Oh, wai don saboda kai wata ta ganka shine zai hana gyara mijina? To ko ta ganka kulelinta.
Matsalar ne ma kawai da aka tashi gidan sai aka min gidan mace ɗaya tallin tal ba dan haka ba ai.
Ba kana nufin ka gaji da ni kenan?
Baiwar Allah daga wasa kuma sai a yadda jaka. Oh.
Kaga, mu je na raka ka kar ka makara.
Matsala ɗaya. Kar mu fita ki ganta kuma ranki sake ɓaci.
Wace ce?
Ina nufin mota ta wai. Eh.
Haka ne. Ɗan watanni 3 da na yi a gidan nan, wallahi jina nake kama akan garwashin wuta nake. In ban da tsangwama ba abin da nake samu a gidan nan, abin da zan sa a baki ma. Ina tunanin tun da na dawo gida ban ci abinci na ƙoshi ba.
Wallahi ni ma lokacin da ni zama gida haka na fuskanci wannan matsala amma yanzu komai ya wuce.
Baba wallahi ina cikin matsala, ki taimaka mini.
Ga wannan.
Babatu, na gode.
Ga wannan ki bawa Umma.
Hadda Umma?
Na gode. Na gode.
Kada ki damu. Insha Allah zan dawo mu magana.
To Libabatu. Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Kubra?
Na'am, yau ke ce a gidan namu ba zato babu tsammani ko waya babu?
Wallahi kin san dai abin ba na waya ba ne.
Ban gane abin ba na waya ba ne.
Ai ki bari kawai. Ina wannan gaye Usman ɗin nan?
Eh, Usman, Usman.
Usman dai ɗaya.
Oh, Usman abokin wana?
Shi dai. Ai in gaya miki Kubra. Kin ga yadda Usman yanzu ya zama?
Ban gane ba.
Ai Usman ya riga ya talauci. Ba shi da komai, hata gidan da yake ciki ma ya siyar. Ke ana hakan ma matar ta ce ba za ta iya zama da shi ba. Kawai ta ce sai dai sawwaƙa mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙawata, dan Allah kin tabbatar min da abin da yake faɗa gaskiya ne?
Ah, da gaske nake mana Kubra.
Yanzu Usman ne ya koma haka?
Shi dai.
Yanzu ko Usman ya koma haka kuma mata idan dai har da mutunci da halacci za ta guje shi? Gaskiya mata ba mu da tabbas. Amma abin da ta mai bai dace ba. Wallahi hankali na kwata-kwata ya tashi. Amma dai ina kyautata zaton uwana bai san wannan abin ba. Saboda kwata-kwata bai ban labari ba.
To Kubra, in ba ta taki ba ma. Me na wani nuna damuwa?
Ban gane me na nuna damuwa ba. Ai kin san ya zama dole in nuna damuwa. Tunda har kika zo kika gaya min.
Ai ni ban ga abin damuwa ba. Tunda dai ya san da ke dai ya je auri wancan.
Kin ga ƙawata, dan Allah ki daina wannan magana. Aure fa nufin Allah ne. Kuma ko da a ce ya je ya auri wata, ai kin san cewa so ba ƙarya ba ne ba. Kuma ni ba zan daina son shi ba.
To, shikenan. Ki yanda kika yanke, ni dai na zo ne don in gaya miki. Kin ga tafiyata.
Shikenan ƙawata, kin ga ko ruwa ma ban kawo miki ba muna ta hira.
A'a, ba damuwa, sai an jima.
Shikenan, ki gaida gida.
Yawwa.
Usman. Me kuke faruwa da Usman haka ne?
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Alaikum salam.
Barka da rana. Ya al'amura?
Barka rana. Malam Usman, ina gajiya?
Alhamdulillah. Ashe kai ne baba.
Eh, na sha wuyan neman ka.
Allah sarki. Alhamdulillah.
In na je nan sai a ce in je wannan masallaci, in na je nan sai a ce in je wannan masallaci.
Allah sarki.
To da na zo nan ne sai na ji kiran sallah.
Allah sarki.
To kiran sallar da na ji sai na ji alamar muryar ka ce.
Gaskiya ne.
Sai na ce to bari dai in tsaya in gani. To shine na aika yaro in ce don Allah ya magana da kai.
Allahu akbar. Allah sarki. Eh.
Ikon Allah.
Tun da kan ta ina zan kiran sallah aka ce da ma na yi baƙo na ce to bari in na yi kira sai na abu sosai.
Eh, to ba wani abu ne yake tafe da ni ba.
Na zo ne akan maganan yarinya matarka Samira. Tunda ta zo gida wata da watanni kai baka zo ba. Na ce to ya kamata ni in taso in zo in neme ka in ji me faru haka.
Baba, ca nake da ta zo ai ta zo muku da cikakken bayani na shaida da ta nema ta saki, tunda bata taho ba sai da na bata shaida, kuma kaga ita ta nema hakan dama, kuma gashin an zo da abin, ai ina ga ka san komai.
Eh, gaskiya ta zo min da takardar saki. To amma alhamdulillah sakin nan ba an yi shi ne cikin a matsayin da za a ce ba zai gyaru ba. Komai haƙuri ake yi. Komai haƙuri ake yi. Tunda sakin nan saki ɗaya aka yi ba lalacewa ba. To ya kamata ka yi haƙuri ka mai da matarka ɗakinta.
To baba, ka ga dai yanda rayuwa take, ni rashi ne ya same ni. Ita kuma ta nuna ba za ta iya zama da ni a haka ba. Kuma ta ta zuwa da abubuwa kala-kala, yau ta ce wannan, tunda abin nan ya faru da ni, in na ce wannan sai ta nuna bata gamsu ba, ta nuna dai ƙarshe dai abin nan ni ya shafa ni kaɗai. Har dai ta riƙa nuna wasu abubuwa, daga baya na ce gwara ta gaya min abin da yake ranta. Kuma daga bisani ta ce ita gashi ga abin da take so. Don haka ba yanda zan yi. Bayan na tabbatar mata ma da baki kafin ta bar gidan ma sai ta ce ita sai na bata shida. Na bata ta to da ita. To kaga ya zan yi kuma bayan wannan, ai zan ce ya ƙare ai.
To harka ce ta ƴa mace. In ban da haka ni da ta zo gida ni shine da ni? Eh? Ai ba shine da mu ba, mu ma zaman haƙuri muke yi da uwarta. Duk gaba ɗayan zaman haƙuri muke, ba shine da mu ba. To amma tunda ta ce haka ta zaɓa wa kanta, shikenan. Ba komai, na gode. Na gode, na gode.
Gaskiya gaskiya ne baba.
Eh.
To amma in ka kula yanzu duk yanda na kai da san ma, idan ma misali ina da ra'ayi na mai da ita ko ita ta dawo gidana, ai ni bani da inda zan saka ta. Ka ga nan da ka ganni a masallacin nan? A nan nake komai, a nan nake kwana. Na kira sallah, lokacin sallah yayi na yi abin da duk ya kamata iyakacinsa kenan. Ni yanzu ba abin da zan mata sai dai na mata addu'a. Kuma tabbas tana da buƙatar ta samu wasu mazaje wanda suke mawadata, to zan mata addu'a Allah Ubangiji ya bata daidai ita. Amma yanzu dai ni gaskiya bani da halin da zan saka ta. Kuma gaskiya ni nan unguwar da na san ma wani zai iya zuwa ya gani a nan, gaskiya baba da ban zauna ba. Don Allah min alfarma. Ni bana so a sanar da wani ma cewa ina nan, saboda ina so in samu dama na ci gaba da ibadata. Irin abubuwan da a baya nema ya shagaltar da ni bana samun dama, ina so na ci gaba da ɗora.
Tun da Libabatu sai yau na samu na. Tuntuni maganar ki ya sa min a rai, ina Allah Allah na fito na same ki. A sani a hanya don neman samu abin da zan rufawa kaina asiri.
To, Allah ya sa za ki iya, don harkar tama akwai wahala. Dan sai kin dage, kin cire gidadanci, kin nuna ke wariya ce, to sai a tafi da ke.
Ban da ke da abunki, ai da kin gaya min zan gane. Haba Hajiya, kalli fa yadda kika zama, kika wani fresh. Wallahi ni ma ina so na zama haka. Dan Allah, kina gaya min zan gane.
To abin da za a yi, wurin alhajin birni za mu je. Na san idan kika yi masa kissa da kairairaya, dole ne ya yaba.
Au, wai dama maganan aure ne? Wallahi ni na ɗauka aiki kike a gidan masu kuɗi kike samun kuɗi.
Ke ko ana nuna miki hanya kina rumtsa ido? Wurin alhajin zan kai ki, in ya yaba a ɓalla bushasha.
To, Libabatu bushasha?
Eh. Oke, ke da abin da nake gaya miki biki gane ba? A banza za su baki kuɗin su? Ko an gaya miki ana samun kuɗi a banza ne?
Gaskiya Libabatu ni a'a, a'a ba zan iya wannan ba.
Oke, to sai ki ware, in talauci ya kai ki gadon asibiti ma zo dubiya.
Kana motsa zan tarwatsa ma kai.
Me faru?
Sajo, sir, arrest him.
Ah, yalla bai, menene me faru?
I say shut up, man.
Ah! Wallahi gaskiya nake.
Keep quiet.
Ya Allah, na yi tawassuli da sunayenka tsarkaka kuma da ɗaɗa kyawawa, ya Allah. Ya Allah, ka kuɓutar da ni.
Malam Jami'u, ya hankali. Domin ita hukumar 'yan sanda aiki wajen tabbatar da mai gaskiya.
Yake faruwa?
Still now sai da ta tabbata an rufe bankin.
Ka yi amfani da damar da take a hannunka. Duk abin da baya hannunka labari ne.
Idan kika sa wannan rigar, akwai wata sarauniya da ake cewa African Queen, sarauniyar Afirka kenan. To haka za ki zama a cikin wannan rigar. Za a sha kyau. Amma kuma sai dai tsiyar ba mu da ko kwandala.
Abin da nake so da kai, za ka saka mun matarka. Zan aura.
In saka ma matata?
Ni kuma zan baka 50 million naira.
Miliyan 50?
Akan naira miliyan 50?
Gangar jiki, gangar jiki.
Wannan abin duk da ake haɗin bakin ki.
Me ma kake cewa? Da haɗin baki na?
Kin san komai akan wannan lamarin.
Aiko da a ce igiyan aure a hannun mata yake. Aiko ya zama dole ki gaggauta rabuwa da Nura.
Kin bani mamaki. Wannan magana daga bakin ki?
Abokina, a baware abin.
Ka kyauta. Da kai aka haɗa baki a kawo ƙarshen rayuwata.
Ta ina kare zai bi liman masallaci dai ban gama zaɓa ba. Ai ba hanya ma ba a haɗu ba wallahi.
Ban taɓa tunanin za ki faɗi wannan maganar ba. Ke kike gaya min in amsa wannan buƙatar? In karɓi naira miliyan 50 akan soyayyarki?
Yau ina ranar kwalin? Idan kwalin yana da amfani yanzu ya maka amfani mana.
A wannan dare na tabbatarwa da rayuwata, na tabbatarwa da zuciyata cewar duk kuɗin mutum, duk irin abin da ka mallaka, ashe ba komai yake iya siya ba kuɗi. Yanzu an gaya ma samun kamar Fatima sauƙi ne?
Gangar jiki, gangar jiki.
Na saki Fatima.
Ka mayar mata da miliyan 50 ɗin kuma ka sake ta? Ta ija. Ai ni Nura ba sarkina ba ne. Ki sako min ke? A lokacin da kike kutu ko kukan jakin matsiyaci komai ya ƙare masa gudu ya ƙare sai zaniya.
Amma fa mutuwar auren ki ya min daɗi.
Kin taɓa jin na faɗa? Kin taɓa jin haka daga bakina?
Yanzu yanzu fara irga kwanakin ki na idda.
Za mu fara kawo muku wannan ƙayataccen shiri na Gangar Jiki a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar Altahir TV. Ku danna subscribe tare da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Gangar jiki, gangar jiki. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.
Iyayen nan fa darajarsu ba kaɗan ba ce. Daga bin Allah subhanahu wataala sai iyaye. Iyaye ne kaɗai aka ce a bi su, ko da kai kana musulmi su ba musulmai ba ne, sai dai idan har biyar da za ka yi musu ta saba da addini.
Duk taƙamar wani mai mulki da izzarsa na wani lokaci ne ƙanƙani.
A yi duba daga nan gaba shiga zurfin ruwa fa, Allah ya taimake ka. Wallahi mana adalci, a taimaka mana.
Bawan Allah.
Hatta gado idan an raba, mai martaba ne zai fara zaɓi a cikin magada, sannan magada su biyo baya.
Bawan Allah, bawan Allah,
Malam Hanza, yanzu mai martaba kake gaya wannan kalaman na cewa ya maka adalci? Lalle talaka wuyan ka yayi kauri.
Bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah.